Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'at, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, ya kuma ba mu ikon aikin daidai ɗin. Muna roƙon Allah iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu, ‘ya'yanmu da makamantansu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mu da muke raye, Allah ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala addu'o'i da muke da ibadu a wannan wata mai albarka ya amsa mana su. Ya Allah, kada ka haramta mana ladan ibada a wannan wata. Allah, muna roƙonka kada ka haramta mana karɓan addu'o'inmu da muke a wannan wata. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 7 a wata na Ramadana, hijira shekara ta 1445, da shekara ta 1440 da darasi na 6 ko? Ok, darasi na 6 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1445 zai zama tun da ran Litinin aka fara, insha Allah zai zama na 6. Jazakumullahu khairan. ‘Ya'yanmu da aka sace kamar na Federal Universities na Gusau, 'yan mata, in na ce ‘ya'ya ba ina nufin da ‘ya'yana a ciki ba, sai dai abin da iyayenmu suka karantar da mu shine ɗa na kowa ne. Dole kuma mu zauna kamar haka cewa duk ɗa na kowa ne. To ya dace mu riƙa jin raɗaɗi kamar mu muka haife su. Muna roƙon Allah ya bayyana su. Waɗanda aka yi garkuwa da su a Borno State da a Kaduna da kuma Sokoto da ko'ina a Najeriya, Allah ya kuɓutar da su. Waɗanda suke laifukan nan, Allah ya tona asirinsu. In za su shirye, Allah ya shirye su. In ba za su shirye ba, Allah ya sa bala'i ya ƙare a kansu. Baya ga wannan, zan ba ku haƙuri, karatun yau sai a sha shi da yadda yake. In na fito da tsananin zazzaɓi har ga Allah, fiba ne, ina ma cikin treatment na fiba, amma kuma ban aje azumi ba da taimakon Allah. Haurowa kan masallacin nan sanda aka taimaka mini na gagarai, sannan fita na a gidana sanda aka taimaka mini na yi. Amma ganin adadin jama'a da za su taru in ban fito ba a watsa shi yasa na gagaran ni na wahalar da kaina don su jama'a ɗin da suke nan wurin physically da masu jin mu ta sauran kafofi su amfana. To na kwammace ni na wahala ɗin don ku ku amfana ɗin. Amin ya rab. Gaba na gaba, ɗazu nake samun labari akwai mahaifiya ta Fadilatu Sheikh Shugaba Abdullahi Balalau cewa ummarsa ta rasu. In an ce umma, ya ko kanwa ta mahaifiya mai suna Hajiya Bilkis Musa, bisa ga labarin da nake samu a Bauchi ta rasu. Muna aiki da wannan dama mu isar da ta'aziyya zuwa ga shi Shugaba Abdullahi Balalau 'Ya'yanta, mai gidanta, sauran 'yan uwanta da cewa Allah ya gafarta mata, Allah ya jikanta, Allah ya yafe mata, Allah ya sa can yafi nan, Allah ya sa ayyukanta na alheri su bi ta, wuraren da ta kuskure Allah ta'ala ya yafe mata. Muna karanta ta'aziyya yadda sunna ta karantar: inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Na biyu kuma, ina ƙara samun labari cewa mai martaba Sarkin Darazau ma ya rasu daga jihar Bauchi again. Muna aiki da wannan dama muna ta'aziyya zuwa ga iyalansa da fadarsa da jama'ar Darazau da mai martaba Sarkin Bauchi da sauran jama'a da ke da alaka da shi a Najeriya. Allah ya gafarta masa, ya yafe masa, ya ji kansa. Allah ya sa ayyukansa na kware su bi shi. Inda ya kuskure, muna roƙon Allah ta'ala ya yafe masa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi bakuncin su duka. Muna ƙara ta'aziyya da inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Dukkan wani wanda aka yi wa rasuwa, mai yiwa ba mu ji labari ba, muna maka ta'aziyya ko ina kake. Allah ya jikan mamacinka, Allah ya yafe masa, Allah ya karɓi bakuncinsa insha Allah. In akwai tambayoyi masu ma'ana, injiniya, sai a karanta insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ta farko yana cewa ne, da fatan Allah ya kara wa malam lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya kara wa rayuwa albarka da alaramma baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yake cewa, malam, tambaya ce da ni da kuma shawara. Tambayar ita ce, idan mutum yana da sabon aure, ya yi mu'amala da wato ya yi mu'amalar aure da ita kuma a cikin azumi da rana, malam, menene hukuncin azuminsa da na matarsa? Sai shawarar, yake cewa ya kamata sarakunanmu da malamanmu su hana yin aure a lokacin da azumi ya rage saura sati ɗaya ko biyu. Da fatan malam zai sha ruwa lafiya. Daga Ibrahim Wakil Umar Garko.
Wannan shi ma dai ustazun ɗan duniya ne kawai. Shari'a ba ta hana ba, sai malamai da sarakuna su hana. Ai yin aure a wannan lokacin halascinsa daga wurin Allah ne da manzansa. Malamai ba su da ikon su shiga gonar Allah, sai dai su ba da shawari. Amma ba wai a hana ba. A iya ba da shawari ga wanda yake da matsala, sai ya ɗan duba time da ya dace. Sheikh Abdurrahman bunu Nasir bunu Abdullah bunu Nasir As-Sa'adi, na'am, As-Sa'adi rahimahullah, malamin Sheikh Muhammad bunu Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, a tafsirinsa shafi na 87 yayi magana akan wannan matsala. Gabanin kutsawa ga wannan maganar da malamai suka yi da shi kansa, shine cewa mu'amala da iyali da rana a Ramadana ga masu azumi, na farko haramun ne, na biyu azumi ya lalace, na uku kuma akwai kafara, musamman akan wanda shi ya tilasta ta ta yi. Malamai sun nuna wajibcin kafara saboda dogaro da hadithi da yake Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihim, wanda Muslim ya kawo hadithi din a hadithi na 1111, cewa Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce suna tare da manzon Allah, tsira da aminci sabbata gare shi, wani mutum ya zo, yana zuwa sai ce manzon Allah, halaktu, annabi, na shiga uku, na shiga uku, in ji shi. Fiyayyen halitta ya ce, ma a halakaka, me ya shigar da kai uku? Me ya shigar da kai uku? Ya ce halaktu, ya ce ni na shiga uku, na lalace. Ya ce ma a halakaka, menene halakar da kai? Ya ce waƙa'atu alamra'ati fi ramadana wa ana sa'im. Ya ce ya auka wa iyalinsa ne a watan Ramadana yana cikin halin azumi. Fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata a gare sai ya ce masa, itkarkaba, ka je ka yanta wuya, bi ma'ana wuya na baiwa mumina. Shine sai ya nemi kuɗi ya je yanta baiwa.
Wancan lokacin akwai bayi. Sai ya ce la astati, ni talaka ne, ba ni da kuɗin yanta baiwa. Sai ya ce masa sum shaharain mutatabi'ain, ka je ka yi azumin wata 2 a jere, ko kwana 60 in ka datsi tsakiyar wata, in kuma farkon wata ka fara, in ta kare a kwana 29 to ka gama watan farko sai ka shiga na biyu. Yadda kwanakin suka yi 29 or 30 a nan za ka tsaya. Sai ya ce wa fiyayen halitta, to azumin wata ɗaya ma na gagara, bare kuma wata biyu. Shi mai matsalan wata ɗaya ma ya gagara kare kansa, ko bari a ce je na wata biyu, ai kaga abin yana da wahala. Sai ya ce to ka je ka ciyar da miskinai sittuna miskinan, ka je ka ciyar da an fi kala sittina miskinan, ka je ka ciyar da miskinai guda 60. Sai ya ce ai ba ni da kuɗi, na ce ba zan iya baiwa ba, kuma ba zan iya kaza ba, wannan ma ba zan iya yi ba. Wanda yake bayyana farko gabanin mu je ko ina su ne matakan da ake bi na kafara ga wanda ya mu'amalanci iyalinsa yana da hali. Sai ya ce ba zai iya ba, sai ya zauna gefen fiyayyen halitta ya tagumi, ya kasa ya tsare a gade da za a yi da shi. Shi kuma fiyayyen halitta daman mutum ne sallallahu alaihi wasallam mai tsananin tausayi, mai jinƙai. Shikenan yana zaune can sai a kawo fa'utiyan nabiyu bi arakin fihi tamr, sai aka zo da wani ɗan kwantaina ko ɗan ƙwarya da dabino a ciki. Sai fiyayyen halitta ya ce karɓi wannan ka je ka yi sadaka da shi. Ya ce a ina? Ya ce a nan garin Madina. Ya ce tsakanin waɗannan duwatsun Madina guda biyu nan ban ga wanda ya kai gida na bukatan wannan dabinon ba. Sai fiyayyen halitta ya ce to ka je ka ci da iyalanka dabinon. Shine sauƙin addinin musulunci. Muhallu shahid, malamai suka ce hadisin bai nuna cewa kafara ta faɗi, sai dai tana faɗuwa akan wanda kowace hanya bayi da hali. In ku ya samu hali a gaba to sai ya ƙoƙari ya aikata. Malamai irin su Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala suna da fahimtar cewa a hadisin shi aka ce ya je yayi kafara. Idan matar ba da son ta ba ne, da ƙarfi ya fi ƙarfinta ko ya rinjaye ta ba a son ta ba, suka ce ba za a wajabta mata kafara ba. Me dalili? Saboda Allah bai ɗora wa rai abin da ba za ta iya ba ko abin da aka tilasta ta. In kwa da son ta ne to duk yana iya shafan su guda biyu. Na biyu, idan a dare ne, a farkon musulunci idan ka yi azumi ka yi buɗe baki gabanin ka yi bacci kana iya mu'amalan aure da iyali. Amma in ka riga ka yi bacci ka farka ko ba za ka yi mu'amalan auren ba. Dimo ka yi bacci a dare aka farka to ba za a yi ba. To daga baya sai Allah ya sawwaƙe ya ce dukkan dare ɗin nan Allah ta'ala ya halattar muku. Uhilla lakum lailata siyamin rafathu ila nisa'ikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layli. Wannan zai zama cikin Bakara aya ta 187. So a nan sai aka halartar da dukkan dare. So a dare a Ramadana mu'amalan aure baya bata azumi kuma bai sa kafara. Amma da rana lokacin da ake azumi ko da safe ko da yammaci, wannan yana bata azumi kuma yana wajabta kafara. Sai a kiyaye. Ba dalili ba ne ka ce sai an yi doka an hana, ko kaɗan ba dalili ba ne. Daga buɗe baki da ake wajen 6:30 ko abin da ya kama da haka har zuwa asuba wajen ƙarfe 4 da ake daina suhur ko abin da ya kama da haka bisa ga canjin yanayi, kana da akalla awa 10. Me wani mu'amala ne awa 10 bai ishe ka ba? Mu tambayi kanmu mana, wani mu'amala ce bai ishe ka ba? So mu yi wa kanmu adalci, ba sai an yi wata doka da sarakuna da malamai sun yi ba, ba wata dokar da za a yi, kuma ba mu goyi baya a yi ba. Kai kuma abin da ke kanka in kai ya shafa, in kuma wani ka tambayawa to shi kenan ga abin da Ƙur'ani da hadisi da maganganun malamai suka ce, wallahu ta'ala a'alam. Amin ya rab.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa da fatan malam yana lafiya, amin. Yake cewa Allah gafarta malam, ina da tambaya akan planning. Malam, idan na haihu kafin na yi yaye nake samun wani cikin, to malam ya halatta na yi planning?
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan ka duba cikin Majmu'un Fatawa na Sheikhul Islam rahimahullah, mujalladi na 32, namba na 110, ya ce yin child spacing halal ne a musulunci. Child spacing, ban ce family planning ba, saboda usually kalmomi din da bambanci tsakanin family planning da child spacing. Child spacing shine tanzimul usra, yadda kake arranging gida, wato ba da tazara tsakanin 'ya'ya. Family planning kuma na yake da shi wajen takaita aihuwa, mutum ya ce ɗa ɗaya ya ishe shi, ko biyu ya ishe shi, ko uku ya ishe shi. To idan ka ɗauki family planning shine cewa ɗa uku ya ishe ka, ko biyu ko ɗaya, to a nan malamai ba su halattar ba. In kuma child spacing ne, ba da tazara tsakanin ɗa da ɗa, saboda mace na yawan kunika, to ya halatta a yi spacing tsakanin 'ya'ya saboda kada ya affecting lafiyan uwa da kuma 'ya'yan da ake haifa, kuma kar ya cutar da tarbiyyarsu. To child spacing ya halatta. Amma family planning da manufar ƙayyade aihuwa, in dai ba dalili ne na rashin lafiya ba, baya halatta. Dalili, idan muka duba akwai hadisi da ke cewa tazawwaju alwadud alwaluda fa inni mukathiru bikum al-anbiya a yawmal qiyamah. Manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce ku auri matan da suke son ku, suke yawan aihuwa. Ina so na yi yawa, na yi alfahari da yawan ku gobe kiyama. Alfaharin nan fa yana nufin zai ne da na kware, ba irin 'yan tasha ɗin nan ba. 'Yan tasha ba da su yake magana ba, yana nufin 'ya'ya na ƙwarai. Amma ba za ka aika masa 'yan tasha kuma ka ce zai alfahari da su ba. Dole sai mun haifa, mun yi tarbiyya, mun ilmantar da su. Wannan hadisi iya cikin Sunan na Abu Dawud, hadisi na 2050 na tazawwaju alwadud alwaluda. Don haka daga cikin hikimar aure ai akwai haihuwa. Don ka ce ɗa ɗaya za ka yi, ko biyu ko uku ko abin da ya kama da haka, to ka yaƙi wannan hikimar da hadisi ya karanta. Na biyu, cewa child spacing, ba da tazara aihuwa, yana halatta kamar yadda Shekul Islam rahimahullah ya faɗa, ya ce saboda sahabbai suna yin abin da ake cewa al'azil. Al'azil shine withdrawal a lokacin da ruwa yake zuwa. To wannan azil da suke yi, akwai hadithin Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu da yake cewa kunna na'zilu wal qur'ani yanzil. Wannan hadithi muttafaqun alaihi ne, Muslim ya kawo shi a hadithi na 1440. Ya ce mun kasance muna yin azalo a lokacin mu'amala ta aure, ƙur'ani yana sauka kuma bai hana mu ba. Wannan ana kiransa a matsayin takriri ne na hadisi. Akwai takriri, shine kaman approval silently. In ƙur'ani yayi shiru yana sauka akan abu, bai ce a daina ba, fiyen halitta bai tsoratar ba, to iya nufin ku ci gaba da yin a lokacin ana wahayi. To tunda Qur'ani bai hana ba kuma sahabbai suna yi, sai ya ce Qur'ani ya halattar da abin tunda ya zama silent a kansa. Saboda dama akwai approval by ignoring abin da kake ba ce ka bari ba, to yana zama an yi approving ɗinsa ne a shari'a a lokacin da wahayi yake sauka. So da wannan sai suka ce to in child spacing ne, ba da tazara ta haihuwa, wannan yana halatta a musulunci don sahabbai suna yi. Kuma a yanzu za ka iya kiyasi irin aiki da contraceptives, duka waɗannan suna shiga cikin babi ɗin. Amma in za a yi, a yi da manufa mai kyau, saboda lafiyar uwa ɗin, lafiyar 'ya'ya, saboda yin tarbiyyarsu. Amma kada a ce za a yi don tsoron talauci, saboda Allah ta'ala shi yake azartawa, ba mutum ne yake azartawa ba. Uba yana iya rasuwa ya koma ga Allah, kuma 'ya'yansa suna rayu suna cin abinci ko ba su rasu ba. Saboda me? Saboda Allah ta'ala shi ne mai azurtawa, ba babansu ne yake azurta su ba, Allah ne yake yi. Wallahu ta'ala a'alam. Sai mu ci gaba da tafsiri din. Aya ta nawa za a tashi a ramma? Zai zama aya ta 117 ko? Insha Allahu ta'ala. To sai a karanta mana aramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم، كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت.
البغضاء من أفواههم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Na'am. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya kamathali rihun fiha sirrun asabat hartha qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat wama zalamahumullah walakin anfusahum yadhlimun. Aya ta 117 Ali Imrana. Allah ya ce mathalul ladhina, mathalu ma yunfiquna, misalin abin da suke ciyarwa fi hadhihi alhayati dunya, a wannan rayuwar duniya, ana nufin waɗanda ba su yi imani da Allah ba, waɗanda suka kafurce wa Allah. Idan suna ciyar da wani abu da niyan suna taimako, to misalin abin da suke ciyarwa kamathali rihin, kamar misalin iska ne, iska da ke kaɗawa a gari. Fiha, a cikinta, sirrun. Sirrun abu biyu ne. Abu na farko akwai albard ashadid, akwai sanyi mai tsanani. Na biyu akwai sautu shadid, akwai sauti mai tsanani. To shine sirrun, albardu shadid wa sautu shadid. To kaman wannan sirrun din ne, asabat harsa qaumin, da wannan sanyi mai tsanani da ƙara mai tsanani da iska ta zo da su, suka samu amfanin gonan mutane, ‘ya'yan itatuwa, vegetables ko seeds ko fruit nasu. Asabat harsa qaumin, sai samu tsirrai na mutane, amfanin gona da ya yi yabanya ya kyau. Mutane waɗanne? Zalamu anfusahum, wanda suka zalunci kawunansu, suka yi zalunci wa kansu. Shine me zalunci? Wad'u shay fi ghairi muhallihi, suka sanya abu a gurbin da ba nasa ba, suka kafirce wa Allah. Fa ahlakat, sai ya kona, ya halakar da duk amfanin gona. Sai Allah ya ce wa ma zalamahumullah, Allah bai zalunce su ba, walakin anfusahum yadhlimuna, sai dai sun zalunci kawunan su ne, don ba su cika sharuɗan karɓan aiki a wurin Allah ba. A wannan aya akwai manya-manyan darasosi kamar haka. Akwai darasi na balaga. Akwai darasi a cikin wannan aya da ya shafi albarka na amfanin gona. Na uku, akwai darasi da ya shafi ba wa noma muhimmanci a wajen neman arziki. Darasi na balaga, masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya. A wajen malaman balaga, tashbihi yana da rukunai guda huɗu. Akwai na farko almushabbah, na biyu akwai almushabbah bihi, na uku akwai adatu tashbih, na huɗu akwai wajhu shaba. Waɗannan su ne rukunai guda huɗu. Tashbihi kuma ana kasa shi gida biyu ne a dunkule, ko a ce tashbihun ifradi da kuma tashbihun tamthili. Tashbihun ifradi shi ma yana kasuwa kashi-kashi. Wannan tashbihi din wani irin tashbihi ne? Tashbihun tamthili ne. Tashbihun tamthili yadda ake gane shi shine kamar tashbihi mai gidan sama.
Wanda zai ta magana yana nuna maka gaba gaba kamar kana haura sama. Shine mushabba yakunu mutanawwa'an min iddati umurin, wal mushabba bihi yakunu mutanawwa min iddati umur. Mushabba din zai zama mataki mataki ne. In ka ji maganar masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya kamathali rihin, kaga ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya mushabba ne, ka adatu tashbih, kamathali rihin mushabbahun bihi, amma sai aka ce fiha sirrun asabat harsa qaumin zalamu anfusahum. Duka wannan fiskokin mushabbahun bihi ne. Fa ahlakat, wannan menene? Wajhu shabah, fiskan kwatanta sun shine gonar ta halaka. To shi ake cewa tashbihun tamthili. Mun wuce irinsa a baya, kamar yadda Allah ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Wannan zai zama Bakara ba, aya ta 261. Wannan shi ma tashbihun tamthili ne, shine wanda za ka ga ba fiska ɗaya ba ne. Tashbihun ifradi kawai na ce anta kal asad, kai kaman zaki ne. Kaga akwai mushabba, mushabbahun bihi da adatu tashbih, amma babu wajhu shabahi, ifradi ne. In nace anta kal asad fi shaja'ati wal iqdam misali, wannan ya zama tashbihun ifradi ne. Saboda me? Saboda akwai mushabba, mushabbahun bihi, adatu tashbih, wajhu shaba, amma fiska ɗaya ɗaya ne. Amma tamthili kuma yana zama mutanawwa, za ka ga ana ta maimaita magana, ana ta maimaitawa. Wannan iya daga cikin iya maganan Qur'ani, saboda balaga tana karantar da mutum iya magana, ko ya zama ilmul bayan ko ya zama ilmul ma'ani. Bayan ilimi ne da ke taimaka maka wajen bayyana al'amura, ilmul ma'ani wajen sanin ma'anoni da nuna gagara badau a ma'anonin al'amura, zuwa ilmul badi wanda shine asalin gagara badau din. So da haka wannan tashbihun tamthili ake kiransa ilimin balaga. Masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya kamathali rihin. Wannan misalin da Allah ya bayar, ya ba da misali ne da gona, cewa akwai harsa qaumin zalamu anfusahum, sai ta ƙone. Menene ya ƙona gonar? Sirrun. Amma a ka'ida albardu shadid da asautu shadid na iya ƙona gona. Gabanin mu je nan, akwai conditions necessary for photosynthesis. Guda nawa ne conditions da yake zama dole na photosynthesis? Photosynthesis shine green part of the plant da yake iya cin abinci, yana bukatan conditions guda huɗu ne. Na farko akwai chlorophyll, na biyu akwai carbon dioxide, na uku akwai water, na huɗu akwai sunlight. Waɗannan su ne four conditions necessary for photosynthesis. Amma idan suka haɗu, gabanin mu je ko ina, su ne bature yake kira guda huɗu da bincike na zamani. Amma kuma akwai abin da ke iya sa ko sun haɗu, in Allah ya turo ta jarraba kuma sai ta hana photosynthesis ya faru, sai amfanin gona ya lalace. Daga ciki shine wannan sirrun. Albardu shadid yana kashe amfanin gona, tsananin sanyi. Saboda me? Saboda duk amfanin gona akwai optimum temperature da yake buƙata, shine maximum yanayi da yake buƙata na sanyi da na zafi. In sanyin yayi yawa zai iya kashe shi, in zafin yawa zai iya kashe shi. To dole ya zama within that range, amma in ya wuce zai iya mutuwa. Because of this, to sai zama sirrin ɗin nan, sanyin yayi yawa, ya wuce optimum temperature na harsa ƙaumin din. Tun da ya wuce, to zai kona shi. Shi yasa wuraren da ke da tsananin sanyi kamar Russia, Russia ɓangaren ta na Europe, wani ɓangare na Asia, saboda girmanta. A duk duniya ba ƙasa da ta kai Russia girma. To in ka ɗauki Russia, ɓangaren da ke Asiya, saboda sanyi ɗan adam bai iya rayuwa a wurin. Amfanin gona ba iya shuka shi ya tsiro, shi yasa ba iya rayuwa a wurin. Sannan in ka je wuraren da suke da tsananin sanyi kamar outside North America, akwai wuraren da ba iya rayuwa. Akwai wuraren Asia da ba iya rayuwa saboda sanyi. So don haka me yasa ya ƙone? Saboda optimum temperature da Allah ya turo wa gonan ya wuce abin da amfanin gonan ke buƙata, don haka amfanin gonan sai ya lalace. So wannan iya cikin abin da ke lalata amfanin gona, temperature din ya zama very high, ya wuce range da amfanin gona ke buƙata. Na biyu daga ciki, wuta na iya kona amfanin gona, ko da conditions din sun samu, wuta na iya yi. Har ma za ka ba mu misali?
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين.
Na'am. Gabanin nan Allah ya ce inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wa la yastathnun. Aya ta 19 ita aran ma ya ja, wanda na kira ɗin nan 17 da 18. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imuna, aya ta 19. Fa asbahat kasarim, aya ta 20. Fatanadaw musbihina ta 21. Anighdu ala harthikum in kuntum sadiqina ta 22. Fantalaqu wa hum yatakhafatun ta 23. Alla yadkhulannaha al-yawma alaykum miskin ta 24. Wa ghadaw ala hardin qadirin ta 25. Inna balaw falamma ra'awha qalu inna ladallun bal nahnu mahrumun 26 da 27. Bal nahnu mahrumun. Kaga a nan wurin a cikin Nun wal Qalam daga aya ta 17 zuwa ta 27, ayoyi 10 sun ba mu labarin wanda suka yi niyyar rowa ne a gonarsu, sai Allah ya ƙona gona. Ashe kenan zafin rana ko zafin wuta yana ƙona amfanin gona, ko da akwai conditions na photosynthesis. Na uku daga ciki, flood, ruwa idan ya yawa yana ƙona, yana lalata amfanin gona. Idan aka samu ruwa yana iya lalata ta.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Ka koma Saba'i zai fi ma'ana. Laqad kana li Saba'i.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور.
Fa'aradu.
فأعرضوا